Rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu kallon sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake ma daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna daren Talata, 9 da watan Juin shekara ta 2026, ya yi daidai da daren 23 da watan Zulhajj shekara 1447. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Mu fara da ce muku dai shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Jingarai ya samu ganawa ta musamman tsakaninsu da kwamitin nan wanda suke dafa ma Nafisa Ide, tana ɗaya da cikin matasan da za su shiga gasa a ƙasar ta Amurka. Ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Jingarai ya samu ganawa da mambobin kwamitin nan wanda za su dafa ma Nafisatu Ide, tana ɗaya da cikin mata masu gwagwarmaya a kan yaƙi da musguna ma ɗiya mata ko kuma cin zarafin ɗiya mata, game da gasar da aka aje a ƙasar ta Amurka. Nafisatu Ide tana ɗaya da cikin waɗanda suka aje takararsu domin shiga wannan gasar da za a yi a ƙasar ta Amurka. Idan ta samu lashe wannan gasar, za ta fito sunan ƙasar Nijar. Nafisatu Ide tana buƙatar taimakawa na hukumomin ƙasar ta Nijar. A dalilin haka suka je a fadar shugaban majalisar tuntuɓar juna na CCR Dr. Mamudu Jingarai, inda suka shaida musu manufar wannan gasar wadda Nafisatu Ide za ta je a ƙasar ta Amurka. A cikin tsarin nan wanda ake kira da shi CDF, a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar da ake kira da ita ONG FADA. Bibatu Nyandu, a lokacin da take jawabin nata, ta nuna cewa dai wannan ganawa da ta shiga tsakaninsu da shugaban majalisar tuntuɓar juna ganawa ce mai muhimmanci domin gwadin manufar Nafisatu Ide da kuma gurin da take da shi domin fiddo sunan ƙasar Nijar game da aji takararta da ta yi wadda za ta shiga gasa a ƙasar ta Amurka. Ta ƙara da cewa dai sun gana da minista mai kulawa da harkokin cikin gida, sun gana kuma da ministan shari'a da kuma ministoci daban-daban, inda suka ƙara da ganawa da shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Jingarai domin gwadin manufar Nafisatu Ide. Wannan ganawa da ta shiga da tsakanin shugaban majalisar tuntuɓar juna da mambobin kwamitin nan wanda za su dafa ma Nafisatu Ide wadda za ta je gasa a ƙasar ta Amurka. Ganawar ta samu muhimmanci inda aka kankare ta da foto na barin tarihi. Shugaban gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP Madam Bara Raki Sharmakwai ta yi ganawa ta musamman tsakaninta da malaman da suke karantarsuwa a babbar jami'ar birnin Yammai. Ganawa tana da nasaba game da ayyukan da gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa take yi na tattara kuɗaɗe kuma da gudanar da ayyukan ƙasa da ake yi da shi. Ga dai ƙarin haske da ɗaya da cikin malaman da suka samu ƙarin haske.
Yau kanmu ya waye bisa ga ƙudurori na wannan asusun na ƙasa, kuma bisa ga abin da ake yi da shi, kuma bisa kan to da ka san in an ce jami'a, an ce mutane masu ilimi. Wato wannan yana sa in akwai ilimi ga wuri ana tambayoyi da yawa ko da yaushe. To yau alhamdulillah ta zo ta waye mana kai bisa ga tambayoyin da mutane suke da su bisa wannan asusun. Akwai waɗanda ma ɗaiɗaiɗai kana ji cikin fadodinsu suna kamar maganganu irin kama bai kamata ba ana amsa kuɗinsu. To yau sun gamsu bisa ga wannan kuɗin da ake amsa, menene ake da su. Musamman a ce yau kashi 80 da 15 bisa wannan kuɗin da ake samu cikin tsaron ƙasa ake sa su. Ai abun alfahari ne duk ga ɗan Nijar yau a ce yau muna samun miliyarori namu na kanmu wanda muke sa cikin tsaron ƙasa. Ka san lokacin da muka ɗauko wannan fama ta samun 'yancin kanmu, wato a shekarar 2023, ai kun san yadda su waɗanda ba su son mu yi wannan fama suka yi muna, saboda sun samu na ƙage ko ina, sun tattare mu ko ina. Babu inda za mu yi ko da so za mu samu abin da za mu saya musu kayan aiki. To yanzu ai abin alfahari ne a ce yau Muna da kuɗi da muke samu cikin ƙasa wanda ba sai mun je mun tara ma wani hannu ba, wanda muke aiki da su, muna ba sozawan mu kayan aiki. Kenan wannan abin alfahari ne. Na biyu, yan kalilan kuɗin da suka yi saura bisa wannan kuma, ta ce akwai proje-proje kala-kala da ake amfani da su na bunƙasa abubuwa na ci gaban ƙasa, musamman kama yadda za a yi a ba yara aiki. Saboda wannan aikin, rashin aikin shine ke sa wani lokaci kama 'yan ta'adda suna samu suna waye musu kai, suna kawo su wajensu. Kenan waɗannan ayyuka in an tsara su, to in ko ka gamsu da abu, kenan ya kamata ka bashi goyon baya. Akwai goyon baya na ka je ka yi sensibilisation kayan mutane kai, kuma akwai goyon baya na shiga aljihunka kai da kanka. In ka samu wani ɗan kuɗi bayan abin da ake ɗiba gare ka, in ka samu wasu 'yan kuɗi wanda suka shigo maka, wannan lamba da ta bada wata 83 11 11 11, kenan ni na rubuta ma a cikin telefon ɗina, saboda kenan mutum shina iya inda yana goyon baya, tabbat kenan ya kamata shi je ɗan abin da ya samu ya zan ƙara taimakawa.
ARCEP dai ta bayar da tallafinta na miliyukan kuɗi a gidauniyar nan ta haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP dai, kamar yadda ya zame musu al'ada, wanda lokaci zuwa lokaci ARCEP tana kai wa tallafin nata a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa. Ga dai ƙarin haske ta da ɗaya da cikin ma'aikatan na ARCEP, Aminu, abin da yake cewa.
Yau an yi taron mikawa shek na miliyar 2 da miliyan 66 da 273. Wannan kuɗaɗen su ne aka bayyana su, su ne miliyan 505 da jika 60 da 83. Wannan kashi 10 ne na cikin 100 bisa kuɗaɗen da ARCEP take samu a shekara 1224. Abin da ya saura kenan. Akwai miliyar 1 da miliyan 308 da jika 400 da 415. Wannan kashi 15 cikin 100 cikin kuɗaɗen da ARCEP take samu a shekara 1225. Kuma akwai miliyan 252 da jika 174, shine kashi 10 cikin 100 bisa cikin kuɗaɗen Fonds d'Action Universelle na shekara 1225. Don wannan kuɗaɗen da muka mika yau a FSSP, yanda ƙa'ida ta ce, kowane 31 cikin watan Mars na shekara, ARCEP ya kamata ta zuba wannan kuɗaɗen a FSSP. Kenan yanzu mun yi lissafin duk abin da ya saura cikin shekara, wannan shekaran bana, da abin da ya saura da wancan shekara 1224 da 1225, muka yi calcul, muka yi hisabi, sai ya tashi duka kuɗaɗen miliyar 2 da miliyan 66, kamar yadda aka gaya muku ɗazu.
Sai mu leƙa a jihar ta Damagaram. A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar na Damagaram, Kanar Masallaci Muhammad Sani ne aka gudanar da wani zaman taron tattaunawa wanda ya mai da hankali akan batun sha'anin tsaro na yankin na jihar ta Damagaram. Ga dai ƙarin haske tare da abokin aikin namu Abdurrahman Ma'azu daga Damagaram.
Taron ya haɗa illahirin mambobin wannan majalisa ta tsaro ta jihar Damagaram a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Colonel Masallaci Muhammad Sani, tare da samun halartar mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda da kuma shugaban koti Malam Adamu Maiga Muhammad Sani. A gurin wannan zaman taro, mahalarta sun yi bita ɗaya bayan ɗaya da kuma raskwanar fannin tsaro a jimilce a faɗin jihar, kana da duba sabbin dubaru da duk wasu sabbin matakai da ya kamata a ɗauka domin ƙarfafa kula da lahiyar al'umma da kuma dukiyarta.
Shugabannin ma'aikatan jami'an tsaro sun yi bayani akan sakamakon ayyukan da suke yi a gurare daban-daban, kowanne daga nashi ɓangare, da kuma irin nasarorin da ake samu. A gurin wannan zaman taro an ba da ƙarfi sosai da sosai akan buɗe idanu game da duk wata barazana da ke iya kawo cikas a fannin tsaron, kana da bunƙasar da saka al'umma cikin wannan tafiya ta maganar tsaro ta hanyar ba da labari game da duk wani abin da ke iya gilmawa. A lokacin da ya ɗauki magana, gwamnan jihar Damagaram Colonel Masallaci Muhammad Sani ya isar da safifiyar godiya da kuma gaisuwa ta magabata na koli na ƙasarmu, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdulrahman Tchiani, da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, zuwa ga dukkan mambobi da kuma jami'an tsaro daban-daban game da dukkan ayyukan da jami'an tsaro ke yi na wajen shimfiɗa zaman lahiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Damagaram. Kuma ya fatan a ci gaba da wannan aiki cikin tuntuɓar juna da aiki tare cikin wannan sabuwar tafiya ta ƙasarmu da ake ce mata refondation.
Kamar yadda shugaban ƙasar Nijar, babban General Abdurrahman Tchiani, ya yi kira da al'ummar ƙasar Nijar na su mai da hankali da na duke tsohuwar sana'a shine noma. Al'ummar ƙasar Nijar dai sun mai da hankali game da gudanar da ayyukan na noma. A yankin na Walam dai akwai wani bawan Allah wanda ya jarabta noman shinkafa wanda ake kira da shi Abdulbaki. Abdulbaki dai ya jarabta noman shinkafa a yankin na Walam kuma inda ya dace. A dalilin haka dai Ade na yankin na Walam ya ziyarci gonar na Abdulbaki, inda ya gani noman da ya gudanar da shi na shinkafa. Ko magajin gari na yankin na Walam ya kai jinjina da ban girma da wannan da ya gudanar da ayyukan noman na shinkawa a yankin na Walam, inda ya kai gaisuwa magabatan ƙasar ta Nijar. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu Abdurrahman Sidi.
A nan tafkin Tinga ne da ke cikin Walam na jihar Tilaberi, wani tafki da Allah ya hore ma al'umma na wannan yanki na Walam. Hakan ya sa bisa ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani ke yi a koda yaushe na yin kira zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma mazauna karkara da ke da wuraren gudanar da aikin na duke tsohon kinici wato noma, su yi ƙoƙari su yi amfani da irin waɗannan wuraren domin ganin cewa an samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma. Wannan ya sa Abdulbaki, ɗan asalin yankin Walam na jihar Tilaberi, ya ce zai jarraba wannan wajen. Cikin ikon Allah kuma Allah ya taimake sa ya shuka shinkafa kuma ta yi cikin yadda ake so. Abdulbaki ya bayyana cewa ya jarraba wannan tafkin ne na Tunga domin shuka shinkafa, kuma cikin ikon Allah shinkafar ta haifar ɗa mai ido, har ma shinkafar an yanke ta kuma akan saka ta a cikin buhu domin amfanar al'umma. Wannan ya tunzura administrator delege na Walam domin gani da ido da zumuwar ƙarfafa ma Abdulbaki don ya zama abin koyi zuwa ga dukkanin al'umma da ke cikin wannan yanki na Walam, musamman ma a wannan tafkin na Tunga, da su ƙoƙari kowanne ya ba da tashi fasaha da basirar da Allah ya bashi domin jarraba shuka shinkafa da ma abubuwan da al'umma za su yi amfani da shi domin daƙile matsalar rashin abinci, wanda buri ne na shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani na gyaran gandari a faɗin wannan ƙasa domin samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma. Administrator Delege ya jinjina masa matuka, ya kuma ya ja hankalin al'umma da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin samar da abinci zuwa ga dukkanin al'umma domin ya amfane shi, ya amfani al'ummarsa da ma ƙasa baki ɗaya. Abdulbaki ya bayyana cewa burinsu shine har kullum gwamnati ta kama musu, musamman ma a wuraren da ake gudanar da irin waɗannan ayyukan, cewa da wannan tafkin na Tunga tafki ne mai ƙasa, yana da buƙatar a gyara shi matuƙa, wanda kuma idan aka gyara shi zai ba da misali mai kyau na yadda za su yi amfani da shi wajen gudanar da aikin noman shinkafa. Abdulbaki ya bayyana cewa bai tambayi ƙwararru ba tun kafin ya gudanar da irin wannan aikin na shuka shinkafa, ya jarraba ne kuma Allah ya taimake shi, abun ya ba da misali mai kyau. Wanda ta hakan ne ma yake ƙoƙarin ganin cewa al'umma su yi koyi da shi, kuma administrator delege ya yi jan hankali zuwa ga al'umma. Wannan ziyarar dai ba shakka da administrator delege ya kai tare da mukarrabansa za ta ƙarfafa ma Abdulbaki wajen dagewa domin gudanar da wannan aikin da zumuwar taimaka ma al'umma, musamman makusantansa da ma ƙasa baki ɗaya. Abun fata dai a nan shine Al'umma ya kamata dukkan waɗanda ke kusa ga irin waɗannan wuraren su yi ƙoƙari kowa ya sa tashi basira domin haɗa ƙarhi da ƙarhi don kama ma gwamnati, musamman ma akan shirinsa na daƙile matsalar yunwa a cikin wannan ƙasa da a hali yanzu za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu har ma da soso, kan yadda shugaban ƙasa Babban Janar Abdulrahman Tchiani tare da gwamnatinsa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ke faɗi ka tashin ganin cewa al'umma sun dogara da kansu domin wato nisantar kansu da dukkanin abubuwan da za su fito daga ƙasashe na waje, musamman ma ƙasashe makiya.
INAC Taya su kuma a ɓangaren ɗalibansu wanda suka samu darasi na tsawon shekaru guda 3, wannan ɗaliban sun kammala karatunsu, inda aka shirya musu jarabawa na ƙarshen shekara. Ɗaliban dai su 17 ne, inda biyar a cikinsu su ne mata. Ga dai ƙarin haske tare da darakta na ɓangaren INAC Taya.
Buɗe examen na INAC, examen ne wanda ya shahi yara 17 da suka hoto daga sassa iri-iri na ƙasanmu. Muna da yara kama mace biyar da namiji 12, don su ne suke jaraba yau su samu diplom kinsu na ƙarshen karatu. Kamar yadda kuka gani bara, masan ko kuna nan ba, don kama mun ɗauka shakka ne kamar le 9, 9 ga watan juin ne zan yi examen. Don zai ɗauki kama kwana 3. Examen kin akwai kamar me ake ce mishi jaraba iri-iri, kamar jaraba kashi shida ce muka yi. Akwai kashi shida kuma da ta bakwai ita kuma wannan kamar jury ne wanda inda suka tai suka yi horo kamar stage haka. Don za su zo su gaya ma jury abin da suka gani, abin da suka gane, kuma za a musu 'yan tambayoyi kaɗan. Don duka shine za a gama nan da subdu, don sai a tace a gani waɗanda suka cancanta huciya da kuma waɗanda ba su cancanta ba. Don wata dai da muke a ce kowa ya huce, mu shine gurinmu.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka tallafa muna bisa kan na'urori daban-daban, Abdu Sani ne wadda za ta haɗa rahotanni, ita ake kira da ita Hajara, wanda ya shirya na gabatar shine Abdurrahman Sidi. Ni Fatu Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai gobe idan mai kowa mai komi ya yarda, inda za ku tarbi abokanan aikin namu da sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.